Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Fatima, kashi na 21 na marubuciya Nana Amira. Hannunta Imad ya kama, bai ce komai ba, ya koma cikin gida da sauri. Jawad ya biyo bayansa. Bai gan shi a falo ba, hakan ya sa ya tsaya a nan yana ɗan zagaye falon. Shi kuma Imad master bedroom ɗinsa ya buɗe ya zura ta. Sannan ya mayar da ƙofa ya rufe. Cikin sanyin murya Jawad ya ce, "Don Allah ka yi haƙuri, kar ka yi mata hukunci mai tsanani please. Lokaci na shigewa." Gaba Imad ya yi, Jawad ya bi bayansa, don dama ya san ba lallai ya ɗauki abin da zai faɗa mashi ba. Har suka je gidan mai martaba suka dawo, Imad bai ce komai ba, kuma ba za ka taɓa gane halin da yake ciki ba, don kai tsaye ba za ka ce ransa a ɓace yake ba, haka ba za ka ce a cikin farin ciki yake ba. Tsayawar da direban ya yi ya sa Jawad ya ce, "Don Allah Imad ka yi haƙuri, na san ba ta kyauta ba, amma ka yi la'akari da yarintarta. Kar ka ce za ka mata hukunci da abin da ya fi ƙarfin shekarunta, ka sassauta mata don Allah." Kallonsa kawai Imad ya yi, don idan ya ce zai iya rabuwa da Fatima shi ma ya san ya yi wa kansa ƙarya. Tabbas sai ya hukunta ta hukunci mai tsanani yanda ko da nan gaba ba za ta taɓa yunƙurin aikata makamancin abin da ta aikata yanzu ba. Numfasawa Jawad ya ce, "Ko kuma mu je na ɗauke ta please, idan ya so nan da kwana 2 sai na dawo da ita." Wani kallon ka zama mahaukaci Imad ya watsa mishi, sannan ya ce, "Ina da abubuwan da zan gabatar a gida da yawa, please ka sauka." Murmushi ya ce, "Wato korata kake?" Gyaɗa masa kai yayi don ya san ba zai masa ƙarya ba. Murmushi Jawad yayi ya ce, "Shi kenan, sai an jima, amma ina sake baka haƙuri yallaɓai." Ko kallonsa bai yi ba, ya ci gaba da danna wayarsa har ya sauka, sannan direba ya ja motar. Shiru Fatima ta yi bayan ta idar da sallar la'asar ɗin, ita kaɗai take tunani don ba ta san irin hukuncin da Imad zai yi mata ba, ba ta taɓa tunanin zai riga ta dawowa ba. Da ko ƙarfe nawa ne za ta iya tahowa, saboda dai kar ya riga ta, ga shi har yanzu bai shigo ba, duk da ta ji sanda convoy ɗinsa suka dawo. Ko ruwa ta kasa sha saboda duka tsorace take. Taɓa ƙofar da aka yi ya sa ta ji gabanta ya yi wani irin faɗuwa, lokaci ɗaya ta fara karkarwa don tana tsananin tsoron abin da zai mata, musamman yanzu da kwata-kwata ba ta jin daɗin jikinta. Tamkar wani zaki aka Imad ya ƙaraso gabanta, ji ta yi kamar ta nutse a ƙasa. Ko hakan zai sa ya rabu da ita. Zama ya gefen kujera yana ƙare mata kallo daga sama har ƙasa. Hawaye ya fara sauka kan kuncin Fatum saboda ido biyu da ta yi da wata bulala. Saurin rufe bakinta ta yi, jin kuka na neman ƙwace mata. Miƙewa yana zuwa inda take, ya sanya hannunsa guda ɗaya ya ɗago ta. Ya ɗago haɓarta ya tallafa a kan hannunsa. Fuskar nan babu annuri ya ce, "Ke?" Sake rintsa idanuwa ta yi saboda tsoro, cikin faɗa ya ce, "Gidan uban wa kika je?" Rawa jikin Fatima ya fara yi, ta ma kasa furta masa ko da kalma ɗaya, sai kuka take kamar wacce ke gaban mala'ika. Kwafa ya ce, "Wato ba ki da bakin magana saboda kin fita yawon gabanki, ‘yar ficiciya da ke, har kin san fita wani wajen ki kwana har tsawon kwanaki. Wato duk abin da za a yi miki, a yi miki, baki da asara. To bari ki ji, wallahi sai kin gane Allah ɗaya ne. Daga rana mai irin ta yau ba za ki sake aikata abin da kika aikata ba. Ke ko da kuɗi kuwa aka ce za a baki, sai na koyar da ke darasi." Fashewa ta yi da kuka ta fara zagaye ɗakin tana ba shi haƙuri sosai. Abin ya ɓata wa Imad rai, musamman yadda take kuka kamar ranta zai fita. Bai san sanda zuciya ya ɗebe shi ba, ya finciko ta, ta faɗo gaban shi, bulalar ya shiga sauke mata ta ko'ina.
Don baya ma duba inda zai daka a jikinta. Kusan minti 10 yana dukanta, tuni jikinta ya gama saki gaba ɗaya. Don babu alamun tana numfashi, duk jikinta ya fashe gwanin ban tausayi. Tsaki ya yi sannan ya taka cikinta ya yi bal da ita ya shige. Yana fita ya mayar da ƙofar ɗakin ya rufe, ya sanya lock, sannan ya fice daga gidan gaba ɗaya don baya jin zai iya ci gaba da kallon yarinyar. Musamman idan ya tuna abin da Yusuf ya faɗa mashi a kanta. Shi ne ma abin da ya ƙara sawa ya yi mata wannan mugun duka da bai taɓa yi mata irinsa ba. Kai tsaye gidan gonarsa ya shige don nan kaɗai ne yake jin zai samu farin cikin zuciyar shi ta yi sanyi. Sosai gidan gonar zai baka sha'awa saboda irin abubuwan da ke cikinsa. Kai tsaye wajen da ɗawisunsa suke nan ya nufa. Gamaryar ɗawisu ne aƙalla sun kai guda 50 maza da mata. Yanda suke buɗe jelarsu kaɗai ya isa ya sanya mutum nishaɗi. Zama Imad ya kan wata farar kujera yana kallon su har aka idar da sallar isha'i. Fatima ba ta iya ta tashi ba duk da zuwa sannan ta farfaɗo daga suman da ta yi, yanda fuskarta ta koma sai ta baka tausayi don ba za ka taɓa cewa ita ce ba. Duk fuskarta ta kumbura saboda irin marukan da ya mata. Sannan ko ina na fatar jikinta ya fashe sai jini ne ke ɗiga, ko kuka ta kasa yi sai ajiyar zuciya da take saukewa. Duk irin yadda ta yi attempting na tashi amma abin ya faskara. Kifa kanta wanda yake barazanar tsage mata ta yi kan cinyarta, tana jin wani irin jiri na ɗibanta duk da a zaunen da take. Har wajen ƙarfe 10 tana nan zaune, a hankali kuma a karo na babu adadi ta yunƙura da niyyar tashi wata irin ƙara ta saki saboda wani irin ƙullewa da cikin ta yi, tana jin kamar ana zarar ranta. Kasa komawa ta zauna ta yi sai tsayawa tana riƙe da cikin nata. Buɗe ƙofar ya yi bayan ya yi unlocking ya shiga kallo. Ya shigo kallo da ya mata sannan ya kama hannunta ba tare da ya ce komai ba suka fita a ɗakin. Janta kawai yake domin ba tafiya take ba har sannan kuma hannunta na kan cikinta. Yana shiga bedroom ɗin ya hankaɗar da ita sai da ta faɗi a nan ƙasan kafet. Cikin kakkausar murya ya ce, "Daga yau ne nan ne wajen zamanki, kuma ba za ki sake fita ko da falon cikin gidan nan ba, sai dai ki yi rayuwarki a can. Tunda 'yar iska kike neman zama, kuma ko da makaranta billahi azim ba za ki sake zuwa ba muddin kina cikin gidan nan. Sai dai bayan kin bar gidan nan." Duk irin halin da Fatima ke ciki hakan bai hana ta riƙe ƙafafunsa ba. Cikin dasassiyar muryarta ta ce, "Don Allah uncle ka yi haƙuri, ka bar ni na je makaranta. Wallahi ba zan sake zuwa ko ina ba. Don Allah uncle kar ka hana ni." Janye ƙafa sai yana yi mata wani mugun kallo ya ce, "Idan kika sake riƙe ni sai na kwaɗa miki mari." Saurin ɗauki hannunta ta yi tsaki ya juya ya fita. Wani irin raunataccen kuka Fatima ta fara yi. Kuka ne wanda yake tsuma zuciyar mai sauraro. Kuka ne wanda yake cike da abubuwa daban-daban. Kuka ne wanda yake tabbatar da maraicinta a wannan ranar. Tabbas tana da iyaye, to haka ba za ta faru da ita ba. Ƙaddara ce ta raba ta da iyayenta, ta kawo ta rayuwa inda ake ɗaukar ta tamkar dabba, don wani lokacin ma gwara dabba da abin da ake mata. Gashi ba ta da kowa wanda zai rarrashe ta, sai da ta yi kukan ta ya ishe ta ta yi shiru abinta. Hakan ta zauna ta ci kukanta har Allah ya sanya mata dangana da haƙuri, bacci ya ɗauke ta a wajen. Kallon Sahira ta yi sai kuma ta ce, "Wai saurin me kake ne?" Hular hannunta ya karɓa ya ce, "Ba za ki gane ba ne kam, kawai sai na dawo." Kwaɓe fuska ta yi ta ce, "Wai kana nufin ba za ka ci abinci ba za ka fita diya?" Murmushi ya ja kumatunta ya ce, "Ki haƙuri, idan na tsaya makara zan yi, kuma kin san halin Imad dai."
Haɗe rai tai ta ce, "Ni dama na san tun da na ga kana wannan saurin to shi ne ya kira ka. Shi ya fi ya nuna isa ko kai da kake ɗan sarkin haka." Ganin kallon da yake mata ya sa ta shiru da bakinta sai da ya ɗaura agogonsa sannan ya ce, "Ba na son sake jin irin wannan maganar a bakinki." Gyaɗa masa kai tai ta ce, "I'm sorry dear." Murmushi ya ce ya wuce ya ce, "Sai na dawo. Bari na raka ka to." Ya ce, "Okay." Sannan suka fita suna riƙe da hannun juna. Rai a ɓace Aisha ta ce, "Ban da rainin hankali, ta san yau akwai fefa amma ta zamanta haka ranar Friday ma ta yi. Uban me take nufi da kanta ban sani ba." Murmushi Faiza ta yi ta ce, "Ke kuma kin fiye saurin fusata. Maybe akwai wani abu. Kin san haka kawai Fatima ba za ta ƙi zuwa jarabawa ba." Zainab ta ce, "Wallahi kuwa, amma mu kira ta a waya mana. Na ga kwana 2 ba ta hau online ba kwata-kwata." Tsaki Aisha ta yi ta ce, "Ai babu waya a hannunta bare a kira ta. Kuma ga shi ba mu san gidan da take ba. Balle mu je mu ga ko lafiya." Da damuwa Faiza ta ce, "Gaskiya kam Allah da ya sa lafiya, amin," Zainab ta ce. Sannan suka miƙe don sannan za su shiga jarabawar biology. Da ƙyar ta idar da sallar asuba sannan ta zauna gefen gado bayan raɗaɗi babu abin da jikinta ke mata ko'ina babu daɗi. Ga bakinta wanda take jin yana yi mata wani irin ɗaci, rabonta da abinci har ta manta don ba ta iya cin komai, ruwa ma da ƙyar take samu ta sha, kuma shi ma sai ƙishirwar ta ƙure kuma ba ta iya sha da yawa sai dai kaɗan. Hakan ya sa duk fatar jikinta ta fara yamushewa, kana ganin ta kasan babu wadataccen jini da ruwa a jikinta. Cikin sati ɗaya da ta yi a haka ko da sau ɗaya Imad bai leƙo da niyyar duba ta ba, sai dai kullum ta ji alamun tashin motarsa idan zai fita. Idan har wanda ya san Fatima watanni 3 da suka shige zai ga ta yanzu, to tabbas sai ya yi da gaske kafin ya iya gane ita ce. Duk ta yi baƙi, ga wata uwar rama da ta yi, idanuwanta duk sun faɗa ciki. Fatima wacce ta kasance mai yawan hira da wasa da dariya, yau sai ta yi kwanaki ba ta ce uffam ba. Idan har za ta buɗe bakinta sai dai wajen karatun sallah, amma ko kaɗan ba ta hira, to da wa ma za ta yi hira? Ita ba uwa ba, ita ba uba ba. Allah sarki, kaɗan daga cikin ƙalubalen maraici kenan. Cikin kwantar da murya da son faɗa masa gaskiya shi kam ya ce, "Wallahi da gaske nake maka, babu amfanin wannan abin da kake aikatawa. Yarinya ce ƙarama ba ta san komai ba, ba kowace irin tarbiyya kake so za ka iya ɗora ta kuma ta bi ba. Amma wallahi duk ranar da Fatima ta fara gane kanta ba za ka taɓa iya lanƙwasa ta ba. Duka baya taɓa sakawa yaro ya daina abu, sai ma tunzura shi da yake wasu lokuta. Bare kuma Fatima da ba ta da saka magana ko kaɗan. Yarinya ce ba ta damu da rayuwar kowa ba, bayan haka kuma ba ta da laifi don ba ita ce ta kawo kanta gidanka ba, ba ta cancanci irin wannan rayuwar ba. Kamata ya yi ka tausaya maraicinta, ka kula da rayuwarta na ɗan wannan lokacin, ka daina dukanta. Domin hakan tamkar zaluntar ta kake, ka dinga ƙoƙarin sassauta fushinka a kanta, kuma wani lokacin ba laifi ta yi ba, kawai saboda kana jin cewa ka tsane ta cikin ranka ya sa kake mata haka. Don Allah Imad, ka faɗa min menene ne laifin Fatima da ya sanya ka tsane ta? Ka faɗa min." Shiru Imad ya yi don tabbas ba shi da amsar bashi kuma bai san dalilin hakan ba, kawai ya ji baya ƙaunar ta ko kaɗan cikin ransa. A duk sanda ya ganta ji yake tamkar ya shaƙe mata wuya ta mutu ko ya daina ganin fuskarta. Bai taɓa jin tsanar mutum cikin zuciyarsa irin Fatima ba. Menene dalili oho? Jawad ya ci gaba da faɗin, "Allah ka buɗe yarinyar nan kuma kar ka sake rufe ta saboda alfarmar Annabi. Ko da ba za ka kula da ita ba to kar ka cutar da ita, ka bar ta haka nan."
Ajiyar zuciya Imad ya sauke, sannan ya gyaɗa mishi kai a hankali ya ce, "Ko don saboda kai na san ba ka son ka ga matarka a cikin damuwa, haka ne?" Kallonsa Jawad ya yi amma bai ce komai ba. Da sallama ta shigo falon tana sanye cikin wata atamfa Holland coffee color. Ta sanya farin mayafi ɗan ƙarami, hannunta riƙe da makullin mota. Gaisawa suka yi da Jawad sannan ta kalli Imad ta ce, "Dama zan fita ne." Ok ya ce mata sannan ta juya ta fita abinta. Kwance tarar da ita a dukunkune cikin duvet, da hankali ya ƙarasa gaban gadon ya tsaya yana kallon fuskar ta wacce ta gama sauya kamanni. Gefen duvet ɗin ya daka, hakan ya sa ta buɗe idanunta saboda ba ta da nauyin bacci. Da sauri ta yi baya cikin tashin hankali ta fara faɗin, "Don Allah uncle, ka yi haƙuri." Kallonta kawai ya tsaya yana yi don bai ma san abin da zai ce mata ba, kuma daman ba shigowa idan ya mata magana ba. Sai hawa ta yi da kukan ganin ya juya ya yi fitarsa, jingina ta yi da jikin gadon tana sauke numfashi sai da ta nutsu sosai sannan ta miƙe tana tafiya a hankali ta shige banɗaki. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.